Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseeran, wa ba'd. Kamar yadda ainihin ɗalibai na wannan makaranta tamu a Madrasatu Hudal Islam Bosso ta nemi a yi tsokaci, a yi bayani dan takaitacce ko kuma lokaci takaitacce, abin da ya shafi mahimmancin kwanakin nan da muke ciki, ko kuma ce lokacin da muke ciki. To muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagora. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu da abin da yake daidai. Na farko akwai tsarin kwanaki, akwai kuma tsari na mako, akwai tsari na wata, akwai tsarin shekara, yadda shekara take kammaluwa. Mun sani a mako muna da kwana 7, kuma lissafi ya fara ne daga ranar Juma'a. Lissafi ya fara daga ranar Juma'a. In ka koma hadisai za ka ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi ranar Juma'a. Sauran kwanakin kuma akwai Juma'a, Asabar, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Sauran kwanaki 5 da suka biyo baya aka haɗa shi da aya ta dunkule su. Allah ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6. Me yasa muka tsallaka Lahadi? Yadda nassin Alkur'ani ya zo, mu musulmi mun yi imani Allah gajiya ba ta shafarsa. Amma wayansu wayanda ba mu ba, da aka samu tsotsai, sai wasu dalilai suka gitta masu, sai suka ce Allah ya gaji ne da aikin kwana 6, shi yasa ya huta ran na bakwai. Wannan aƙida sai ta mai da su kafirai. Saboda haka musulmi, kai hankali da kanka a wajen maganganunka da ayyukanka da duk wani abin da za ka yi, kakkai kama da wanda ba kai ba. Kakkai kama da kafiri, bai nasare ko bai Yahudi ko pagan, ba majusi da cin biri, karkai kama da shi. Kuma Ƙur'ani ya zo ya faɗa ba za su yarda da kai ba sai sun ainihin ɗauki hankalinka. Saboda haka da aka zo wajen ainihin lissafin wata, sai aka fara da Almuharram, Safar, Rabi'a Awwal, Rabi'a Akhir, Jumada Awwal, Jumada Saniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal. Zulƙada shine ya wuce. Yau kwanan mu 4 rabonmu da Zulƙada. Yanzu muna 3 ga watan Zulhajji. Watan Zulhajji ɗin nan shine muke tsakiyarsa, ko mu ce muna gefe, mun kusa mu kai tsakiya. To za mu yi bayani, mu ɗan yi tsokaci gwargwadon hali, saboda lokaci da kuma masu sauraro, mu tausaya ma juna. Akwai ibadu daban-daban wanda ake gabatarwa tun daga yau kwana 3, daga 1 ga watan Zulhajji ana fara gabatar da wannan ibada. Akwai ibadar ƙara yawan salloli, ƙara yawan salloli, yadda wanda ya je aikin hajji ya san abin da ya gani tsakanin Jidda da Makka da Madina. In ka je ma sai ka ɗauka wani ma ba ya da lokacin bacci, ba ya da lokacin cin abinci, kowane lokaci ibada, ko dai ya sallah, ko ya karanta Qur'ani, ko ya wasu azkar alwarida.
A wasu zikirori waɗanda suke an samo su masu asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su zai gabatar. In ma sallar ce tana da tsari. Allah ya ji kan mai Izziya, da ya zo yana magana sai a wajen alhazai sai ce baƙi 'yan wata ƙasa da suka shigo, kar su damu da tsayawa su yi sallah, musamman a haramin Makka, su mai da hankali wajen yin ɗawafi. Su 'yan gari suna kusa da harami, kowane lokaci inda ba wani uzuri ya gita ba suna iya shiga su yi ɗawafi, su bar hili yadda baƙi za su samu su gabatar da wannan ɗawafi din. Domin wani in ka je ka yi aikin hajjin, kila so ɗaya za ka yi rayuwa haka gama rayuwa ka koma baka samu wannan dama ba. Amma sallah in ka koma duk ƙasar ka kana iya yin sallah. Saboda haka cikin sallolin da ainihin ake gabatarwa, ina so in ɗan ambata mana nau'i kaɗan a dunkule, saura da me ku je masallaci ko makarantun ne ko wajen da ake karantarwa ku sami bayanai akan wannan sallah. Akwai a wannan kwanakin akwai maganar sallar. To bari mu dan ba da wani dan haske kaɗan game da sallar, ko da ba mu ambata duka ba, to sai mu dan ambaci wasu don a san makamar aiki. In kuma lokaci ya ba da za a ji su duka, sannan mu ji falalarsu, sannan babban abin da ke gabanmu a wannan zama za mu kai gare shi. Na farko akwai sallar taɗawu'i. Sallar taɗawu'i ba ranko ba ne, ba sallar farilla ba ce, sallah ce ta kayan aiki kana neman ƙarin lada. Na biyu akwai sallar wuturi mai raka'a ɗaya wanda ake yi bayan isha'i. In ka tambaye fuqaha'u tun daga mai Izziya za su gaya maka menene manzon Allah ya zabar mana wajen wuturi, kuma me ya illa idan mutum ya zamanta wuturi ya gagare shi ko ya yi asarar shi. Na uku akwai salatu tarawih. Sallar tarawih ita ce ta uku, babi gare ta na musamman wanda ake yi nafilar da ake yi a cikin watan Ramadan. Na huɗu akwai ƙiyamun layl, salatul ƙiyamun layl. Ka yi lissafin awoyi nawa ke cikin dare. Hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku raba dare kashi uku, ku bar ma jikinku kashi ɗaya, ku kwanta ku yi bacci, ko ta da kai kar a yi, a ƙyale ka kai bacci ka huta, kashi ɗaya bisa uku. Kashi ɗaya wanda ke biye ku bar ma iyalanku na shawarwari. Sannan kashi na ukun ya zamanto ka tsaya ka yi ibada. Ana iya yin ƙiyamun laili da sallah, ana iya yi da a yi ƙiyamun laili da karanta alƙur'ani. Na biyar akwai a salatul ishraq. Idan hasken rana ya zama ya samu canji, to ku yi sallah ku yi addu'a. Shida, salatul duha, tashin hantsi. Bakwai, tahiyyatul masjidi. In ka zo masallaci kar ka samu wuri ka zauna, ka yi nafila, kai namiji ne ko ta mace. Duk wanda dai ba wani uzuri na hana shi shiga masallaci ba, in ya shigo to kar ya zauna, ya samu wurin da zai zauna ya yi ainihin kafin ya zauna din ya yi sallah, aƙalla raka'a biyu ko huɗu ko shida gwargwadon hali. Sannan akwai salatul haja na bakwai, na takwas salatul haja, idan wata buƙata ta taso. Akwai salatul tauba, tuba, ka yi sallah ka tuba. Akwai raddun dalbatun, wannan sai ka je ka akrabu za ka samu, ko kuma wani abu mai kama da haka. Idan kana da mutum ya zama ya fita gida ya ɓace, ya ɗauki tsawon lokaci, sai Allah ya dawo da shi, kai da kake naka ne ya dawo, to ka je ka kai sallah da gaugawa, ka gode ma Allah akan wannan sallar zaman ta take.
Sannan akwai na 10, salatul istihara. Wata sallah ce wadda za ka yi, sai ka yi addu'a da wani lafazi, yana nan a hadisi, akwai a Sahihi Muslim, mai fiƙe sunna ma, in ba na manta ba, ya kawo shi, "Allahumma inna nastahiruka", har ya zuwa ƙarshe. Kai wannan ka baiwa Allah zaɓi. Da ya faɗa wannan hadisin ya faɗa hannun bokaye, sai suka ɗauka cewa in wani ya zo da wata buƙata, sai ka karɓi yan kuɗinsa, sai ka ce mahi, "To je ka, zan yi sallar istihara, abin da na gani cikin bacci, gobe in ka zo in baka labari." Wannan system ne da talauci ya dami wasu malamai, sai suka mai da shi hanyar neman abin karin rogo. Amma kowane musulmi yana iya yin sallah ya baiwa Allah zaɓi. Na 12 kuma da zan tsaya a kai, salatu tasbih. Wata sallah ce ta salatu tasbihi. Yanzu an mai da limanci wani abu kawai mai sauƙi, kowa ya ɗan yi gwargwadon abin da ya yi, shi kenan sai ya zama limamin unguwarsu. Inda za a zo a yi screening kamar cikin sallolin nan, a ce sallar roƙon ruwa sai wanda ya haddace Bakara da Ali Imrana da Ma'ida da Nisa'i, limami nawa ne za su yi dropping ɗin kansu su yadda su ba su limamai ba? Saboda haka wannan yana ɗaya daga ciki abin da ake a wannan kwanaki 10 na ainihin wannan wata wanda yake da kwana 4 a ciki. Ɓangare na gaba, an so in akwai hali, wannan tun daga 1 ga watan har ya zuwa ranar Arfa, har ya zuwa ranar sallah ka yi azumi. Zai zama in ka ɗauka daga 1 ga watan Zulhajji za ka yi azumi, Allah ya baka ƙwarin gwiwa da imani, ka ɗauki haka, to abin da zai zo za ka samu azumi 9 za ka samu. Azumi taran da za ka samu shine ainihin zai baka daga 1 ga wata zuwa ranar 9 ga wata, ranar Arfa, domin ranar 10 ga wata ranar Idi ne. Alhazawa in sun hito Arfa ranar 9 ga wata, ba a barin Arfa sai rana ta fada. In rana ta fada, za a baro Arfa a zo Muzdalifa a kwana nan, za a yi magariba nan, za a yi isha'i nan, za a yi asuba. In gari ya waye, bayan wani lokaci za su wuce zuwa inda za su je su yi jiwar jamra, inda wanda bai ga zai ce jiwar shaidan ko yawa. Wani in ya je, in ka dinga ganin lafazza daban-daban daga waɗansu jahilai, gashi ya samu dama, guzuri ya samu, ya gangaro, gashi a nan a Makka, ƙwaryar Makka, amma kuma bai san abin da yake yi. Wai shaidan, kai ba ka kai shaidan ne? Jiwar jamra ce. Saboda haka za a yi. To kaga ranar 10 ga wata, mu da muke a ainihin gida za mu tashi a shirye, za mu je masallatai idi. In mun je masallacin idi, za a yi sallar idi. In aka yi sallar idi, aka gabatar da hudubobi, to abin da za a yi shine ainihin yanka. Ina ganin hadisai sun zo, fuka hawa sun yi bayani. Shi ma kanshi Alkur'ani ya sauka ne theory da practical, a karatu da aiki, theory da practical. To saboda haka nan shi yasa za a ga ana zuwa, waɗansu sai su zo masallacin idi da rago, musamman ma manya-manyan limammai. Don mi? Domin in sun ba da sallah su yanka ainihin ragon. In sun yanka ragon, to sai kai ka gani, kaga an yi sallah kuma ga yadda aka yanka, sai ka je ka, domin kai ma ka je ka fuskanta. Allah ya ba kowa na alkhairi. Kowa a iyayenku addu'a, Allah ya cire talauci ya kai shi can inda ba kowa. Ko ba ku yarda ba? Allah ya ba su wadata mai albarka. Kuma ku sani, ba wai dumbujan kuɗi ko ƙaton mota ne albarkar rayuwa ba. A'a, Allah ya baka abin da zaka tsayo da addini. Yadda in ka zo ka sami ƙorarren malamin tarihi, halin da muke ta cewa yanzu muna cikin talauci, muna cikin kaza, ba da gaske ba ne. Domin halin da muke ciki, in ka dubi rayuwar sahabbai, abin da muke ci sahabbai ba su ci ba. Shinhiɗar da muke kwana, sahabbai ba su kwana irin ta ba. Rigar da muke sawa, wani sahabin bai samu haka ba. Motoci na alhorma, yadda muke jujjuyawa a cikin arzikin Allah, Waɗansu sahabban ba su samu haka ba, kuma sun yi rayuwa, sun ba da dukkan taimakon da za su ba addini. Da wannan motsin nasu shi yasa muka kawo a yau muke ganin addini, mu samu hadisai da sauƙi, mu samu tafsiran Alkur'ani, mu samu fiqhul umma, mu samu ilimin mukka daban-daban. In yanzu ka ce Salihu Usman Kakihun, yanzu nan tun da ka zo wannan muhadara gayyata, mun gode, amma muna so ka gaya mana yawan adadin rigarka. To gaskiya sai dai ku bani a aika rahin yashi a je a kirgo, dan in na faɗi yana da wahala ban yi ƙarya ba. To kuma kaga bai kamata ka gama wa'azi kuma kai ƙarya ba. Sannan yanzu nan tafiya za ta kama, tafiya daga nan yanzu zuwa masallaci na da ke jagoranci na Mai Kunkele, in aka ce zan je can, sai cewa zai kai ni ko kuma zai bani kuɗin mota? Amma sahabbai daga Makka za su taso su tasamma Madina, kusan tafiyar daga nan zuwa Lagos a ƙasa, wani ko takalmin kirki bai da shi. Tala da ni da su waye huta a dai hutu dai na dai ƙarya ƙarya, tunda ba je aljanna to an gani an ga abin da hali zai ba. To Allah ya ji kan. Saboda haka abin da duk za mu yi yanzu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da ba mu saba makarantarwa annabi ba. Na gaba a cikin abin da ake yi akwai a wannan lokaci bayan sallolin nan da muka ɗan yi tsokaci kaɗan, akwai kyauta, akwai kyauta, akwai sadaka. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana son mutane su zamanto suna son ka, ko in kana son Allah tabaraka wa ta'ala ya zama yana son ka, to abin da za ka yi Allah ya so ka shine ka ɗauki duniyar ba komai ba ce, ka manta da ita. Kar ka ɗauki duniya cewa dole sai an ji daɗi, sai an zauna ta. To in ka manta da duniya kai aikin da Allah ya sa ka, to shikenan sai ya zama Allah yana son ka. To in Allah yana son ka, daga sama za shi aiko da saƙo daga mala'ika: wance tana nan area kaza, ta haddace Alkur'ani izo 3, tana kuma aiki da shi, ba ta harara, ba ta kaza, ba ta kaza, ina son ta, kuma mala'iku ku so ta. In sun so ta, ta ce to ku sanar a mutanen area ita abin so ce. Saboda haka za a ga wani yana son ka, koma an tambaye shi sunan ka bai sani ba, saboda sanarwar daga sama ta zo. Allah ya samu dace. Saboda haka idan ka ɗauki abin da Allah ya sa ka yi shi ka sa a gaba, to wanda kake so za ka yi da kanka sai Allah ya yi maka. Wanda yake son mutane su yarda da shi kuma su so shi, in ya zo su yi ta murna, in ya tafi su yi ta damuwa. To duk abin da ka samu ka raba musu. Za ka iya zayan ni dai sai na ci to. Mutumin da yake yanzu musamman a halin da muke cikin ƙasar nan, garin rogo, garin masara 1,500, mana in ba ka yi imani ba, yayi abin sai dai Allah ya hawa. To saboda haka nan in kana kyauta, in kana kyauta ba ka ruwa, kana kyauta, to mutanen da kake tare da su za su so. To in sun so ka, sai ma Allah ya yarda da kai. Saboda haka akwai maganar kyauta, akwai maganar sadaka. Za ku gana ta ɗan bambanta su, sadaka daban, kyauta daban, amma duk ta shafi dukiya, ita da dukiya ne. Kamar da aka zo ana magana kan mai risala da ya zo yana magana, na mance ko shafi nawa ne, sai ya ce yan kasimul hibba ila salasatil aqsam: alhibatu lillahi, hibatu li salatir rahim, hibatu lil iwal. Hiba lil iwal shine kai kyauta ga wani mai dan haske haske haka, in ka ba shi kyautar 1,000, in ya waigo ka zai maida maka, sai ya maida maka da 5,000 ko 10. Wannan ka yi kyauta domin neman ƙari, shari'a ta yarda. Ya ka zama maroƙi, kai tama mutane text, muna kaza, muna cikin kaza, yau dai kaza, abin dai sai dai kaza. Ka koma da ƙararka ga Allah, sai Allah ya magance maka. Wannan hibatu lil iwal ayyan. Na biyu, Hibatu li silatir rahim, kyauta domin a cikin wannan lokaci kai kyauta domin ga ɗan uwanka namiji ko ta mace, domin danƙon zumunci na haihuwa da ke tsakaninku ya ƙara ƙarfi. Sannan na ƙarshe shine wanda aka baiwa talaka. Talaka ne wanda yake yana neman da ƙyar. Yanzu duk da yadda kuɗin nan ya zo, wallahi wani guntun kuɗi za ka bashi ko 50,000 bai kai ba, amma wallahi in ya dinga sai shekara ta kusa kai rabi bai ba ma addu'a, yana ta zabga ma addu'a. Saboda me? To ko da shi ma ya ɗan gaji ya huta, akwai mala'iku guda biyu wanda Allah ya laƙwanta ma ya ba su assignment suna yin addu'a. Ɗaya na cewa Allahumma a'adi mumfiqan halafan, ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'adi mumsikan talafan. Duk wanda ya zama mai kyauta, abin da ya cire ya kyauta, Allah ya maida mashi, Allah ya maida mashi. Ba ku ce amin ba? Wanda kuma ya zama ta mai rowa, Allah ya shirya da shi, Allah ya ɗora ma dukiyar tasgaro. Amma ni ban faɗa ba, a hadisin ne na karanta. In dai ka riƙe dukiya gigigi, ya zamanto baka yin walwala, kullum kai dai babin babu, to wallahi mala'iku na nan. Tunda kai baka da ɗabi'a sai babu, to sai Allah ya barka da babu. Ta yiwu ka samu kuɗin amma kuma kana cikin babu, don shi talaucin yana da kashi-kashi. Saboda haka wanda ya samu ya riƙe, to dama da Allah ya baka, ya baka ne a tsakanin al'umma domin al'umma su amfana da kai. To in ya zama baka da amfani, sai ya transfer ɗin wannan arzikin naka sai ya kai mu wani. Gashi duk ko yara ne, amma bari ba ku ajiye aljihun zuciya don nan da gaba. Wanda ya tashi, bari wai ga ta wajen wayan nan, in ka samu dama, Allah ya kai lokaci, ka yi mata huɗu. In ka yi huɗu, to ka tsaya mai tsayin mai daka, ka cije, ka dage kawa, ka yadda za ka ɗauki nauyinsu. Wallahi zai zamanto ainihin abin da kake tsammani ɗin nan. Za ka ga mutum shi shi kadai, ga wancan da mata huɗu da ɗiya sun kai kaza, amma ya ci abinci sau uku, wannan kuma sai kai 12 bai karya ba, saboda bai da shi. Don Allah yana baka ne arzikin nauyin da kake ɗauka, sai a baka nasu, sai an baka nasu da za ka ba su, kai solving ɗin problem ɗinsu, sannan a ƙarshe a baka naka. To abin da nake son gaya muku a cikin wannan nukuta, da ɗaya ko biyu za su zo su yi tahiya, sai ka ce to tun da wance da wance ba su nan, cefanen da nake yi kaga ya ragu, zan aje asusun wannan kuɗin in ta tarawa. Sai su je su yi sati ɗaya ko wata ɗaya, kai ko shekara za su yi, su gama su dawo su cimma asusun gwangwani ba kowa, ba ka aje komi ba. Don mi? Ai su bayan Allah ne, Allah ya baka ne domin ka ba su. To tun da ba su nan, sai a yi transfer can inda suka je, can za a ba su. Wannan da Allah zai ba da abin da za su ci, sai ya aika da shi can gidan da suka je. Kai kuma nan sai a baka daidai wayan da ke a hannunka. Saboda haka kyauta musamman a wannan lokaci tana da kyau. Sannan cikin ayyukan da ake gyarawa, kun ga alhazawa suna can suna aikin hajji. To mu a nan akwai azumin da na faɗa farko. Sannan muna da gingima gingiman ayyuka guda uku. Abu na farko shine sallar idi. A je a yi sallar idi, mata za su je, maza za su je, yara za su je, gwargwadon hali. Amma ni dai mata na ba su zuwa masallacin idi, kuma kar ku tambaye ni, don kun tambaye ni zan faɗi. Suna gida suna jira na, in na dawo, yawwa shehi ya dawo. To su matan wanda ba ta da aure, mai aure in za ta je ta zama to ashabul auzar. Ashabul auzar suna da uzurruka wanda ana sa rai za su je su lahiya su dawo lahiya ba tare da wani uzuri ba. Kuma musulunci yana amfani da population naku. Da hadisi ya zo ya ce a hito maza da mata, yara da ƙanana, population ɗin Ya cika hanyoyi da anguwanni da masallatayyan idi naku, kuma ya zamanta kun yi wanka, riga ta samu, in sabuwa ta samu, in tsohuwa ce an gyara ta fiyas, domin arnakun da ke tare da ku su san cewa ba ku cikin talauci. Duk tsadan mudun masarar nan, wallahi tallahi an ci abinci har ga tuwon nan ana yawo ana neman mai ci, kuma an ci har an yi sabuwar riga ga ta ma har da guga. Amma dai kar a sa ma yadi na roba wuta da yawa ya ƙone kuma a samu damuwa. A yi a hankali. To wajen wannan population ɗin, kowace irin mace ta je. A hadisin Umda, hadisin Umda, don na kawo magana, ya kamata ku tambaye ni. Ya hadisin Umda, wani sahabi ya ce ma al'umman musulmi, idan matanku suka nemi damar ku za su je masallaci, kar ku hana su. Wani sahabi ya ce za mu hana su. Kaga magana biyu. To in kun je makarantar Islamiyya ku dubi Umda, ku dubi wannan hadisin. Me ya hikimar za mu hana su? Me ya hikimar su je su yi sallah? Za ku samu dalili. Sannan akwai layya. Layya a nassin Alkur'ani ya yi magana can, wace sura ce, ina ramomi? Samaniyat azwaj min al-baqari isnaini wa min al-baqari isnaini, ko a zakaraini harama amil unsayaini. To wannan aya na kawo mahallin shahid, ni ba alarama ba ne, mai kawaidi ne kawai. Ku je ku fassara kuma ku samu malamai su yi muku tafsiri. Allah ya sa albarka. To in kana da hali, kana da mata adadi, kana da ainihin ‘ya'ya adadi, ko da nawa ne, to ka yi ma kowa layya. An yi magana a kan ragon layya wajen yanka shi, akan wanda ya mutu ana gobe sallah, ko kuma mai cikin da ta haihu ana gobe sallah. Kun gane magana? Mai ciki idan yana da mata biyu ko ɗaya da shi ya tanadi rago biyar zai yi layya da su, sai matarsa sai ta haihu ana cikin daren gobe sallah, to shi ma wannan jaririn a kawo ragonsa. Kaga ba a magana kenan wanda aka haifa da sati 3 ko wata 3, shi yana cikin tsundum. Kai da ka samu rago, ko ka kiyata ko ka sayo ka yanka, ka samu ainihin lada rayar da sunna. Adadin ladar da ake samu wajen dabban layya, adadin yawan gashin dabba. Kaga wanda Allah kaɗai ya san iya adadin. Sannan shi yaro, duk wani abubuwan da ya yi, in ka koma wajen ɓangaren ibada, duk wani abun da ya yi na ibada, ladar ta mahaifansa ce guda biyu ko guda huɗu. Wa ke da ladan? Mahaifansa guda biyu ko guda huɗu. Bari in ba da misali a gurguje. Shi ya haihi ɗan, kuma ga uwarsa. Sai yaron sai je Islamiyya ya ce alif lada 10, ba lada 10, ta lada 10. Mala'iku sun yi counting. Uba yana da lada 20, uwa tana da lada 10. Shi ya samu mai tarbiyya, training. Saboda haka duk uwar da ta bar 'ya'yanta wai wusa gaji, tana fuskantar murhu da hayaki, amma bata fuskanci ɗanta ya iya karatun Alkur'ani ba, ta yi asara. Wayan sai su ce wai suna taya su aiki, wai suna taya su aiki, suna musu kaza, suna musu kaza. Kika bari ya kai shekaru adadi bai iya Alkur'ani ba, to sai dai in an yi addu'a ya shafa. Lokaci ya kai? Okay. To bayan layyan na yanke cikin biyun na baku ɗaya. Yankan dabban layyan. In an yanka akwai za a yi dividing ɗin naman layya, ko raƙumi ne aka yanka, akwai wanda za a ci, kai ka zauna ka ci maishi. Yanzu muna nama ya zama wani jidali, in ka ba da naira 1000 baka san yadda za a baka, sai ka gama yankan yana kamar zai yanke yatsa, sai ka ce ka neman mai mata kafin lokacin. Ku bari yanzu ba alhazawa sun je ba, kwana 20 da za su yi, kowa ya dawo za ka ga kunnen shi ya yi kauri.
Ya ci kaza da madara ya ƙoshi, ashe yunwa ce. Tun kana zuwa ana cin yawa kaza guda ɗaya, sai kafin a taso sai a baka rabin kaza ka kasa ci, ka ƙoshi. Wallahi yunwa ce yana gaya Allah. Ka gani? In an ba wani girkin ainihin nama yan ko tsokokin, ana nana kallon sa don gudun kada ya ɗebi ɗan wani ya fara ci kafin a zo raba. Duk talauci ne, Allah ka raba mu da shi. To akwai wanda za a ci, akwai wanda za a yi sadaka, akwai wanda shi kuma baya cikin categories ɗin masu cin sadaka, kyauta za a bashi, akwai wanda za a bada kyauta. Ya an bada wannan ya yi daidai, amma dai aka ce kar a aje. Hadisi ne ya kamata in kawo muku hadisin, amma ban hankali na bai koma can ba, cewa an kyamaci naman da aka dafa na layya ya zama ya kai kwana 4 bayan sallah. A cinye shi ranar sallan ko kashe gari ko kashe gari, a cinye shi duka. Allah sa sa ne ba mun ga yanka. An gani? Ka gani? Sai ka tsaya gida kenan kawai ko? Eh, an ka duntso ka je kana ɗan zagayawa, in ya ƙare ka koma ka sake duntsowa. Allah ya raba mu da talauci. Wannan yana daga ciki. Sannan abin da zan sa shi tun da nuna man lokaci, azumin ranar Arfa. Wallahi yanzu da yawa yana nan, wasu maza, wasu mata, wayansu yara, wayansu manya, har da 'yan yara ƙanana. A wani gida na ina shaida ne, sai na ji can wata na ja ina mu fita da ni zan yi azumi. Ita ma azumin bai kai ma ya zama wajibi gare ta ba. To in ka samu dama kai, in baka samu dama kai ba, baka makara ba. Yau muna 3 ga watan Zulhajji, kana iya yin uku. Kuma daga gobe ka ɗauki kingin gaba ɗaya. In bai yiwu ba, to kai na ranar Arfa. Ranar duk aka ce yau alhazawa suna Arfa, su ba sa azumi domin aiki da suke ciki da zahin rana da cunkoson mutane da wahalar tahiya ba ma zai yiwu ba. Saboda haka su suna cin abinci ne. Amma kai da kake a inda kake, kai azumin ranar Arfa. Kuma in an yi azumin ranar Arfa, na ga wani hadisi da wani bawan Allah ya nuna mani, ba zan faɗe shi ba. In aka ce ka wuni kana azumi, to abinda ko kayi kasala, Ramatu, ko kayi kasala, in dare ya yi ya zamanto ka kasa daren kashi uku ka yi azkar, saboda waccan kalma da Allah yake cewa yusadul kalimu tayyibu wal amali salih yarfa'u, ko ilaihi ne ko ina aran ilaihi yusadul kalimu tayyibu wal amali salih yarfa'u. Kalmomi, azumi yana da muhimmanci, sila ce tsakanin bawa da ubangijinsa. To in ka yi azumi, rana ta fada, ka ɗan sha salalan da ka samu in ya samu. Ah, to yanzu tsakani da Allah, dauran kunu da ake sayan wai gwangwanin madara, ka ji masibar ƙasar nan, wai sai mutum ya zo wajen mai garin kunu ya ce ba shi gwangwanin madara. Tsakani da Allah, nawa ya ɗafe a ƙwarya, nawa ya ɗafe a ludayi, nawa kasha, nawa ne wanda ke kallo kaɗan mashi gwangwanin madara? Wannan masiba, Allah kar ka halakar da mu ƙasar nan da abin da wawa yake yi. Wallahi muna cikin damuwoyi. Allah kar ka halakar da ƙasar nan da abin da ba shi ne ba. To in ka yi azumin nan, dare sai ka yi addu'a, ya Allah, yanzu kamar halayen da ake ciki yankin na ɗin nan, an ɗauki wancan, an buge wancan, an yi abin, labarin ma ba daɗi. Ka gani? To za ka ji ne da naka da ke can ɗaure a daji, ko a'a za ka ji ne da yunwan da kake ciki, ko ka samu damar ibada? To wani sai zama wawa. To amma dai ina jawo hankalin, ko da baka azumi, ba ma ina magana a wannan munasaba ta ku da kuka ɗauko na wannan yaɗa musuluncin nan, to ku gaya ma junan ku gaskiya. Ko da baka azumi, ba daidai bane kuma a same ka da goyon masara kana tafiya kana ci. Musulunci yana da daraja. In kana sabru ahsan fa inda rijali ahsan, ko fa in kana sabru hasanun fa inda rijali ahsan, wa in kana al-haya'u hasanun fa inda nisa'i ahsan. In dai haƙuri abu ne wanda Allah yake so, har ya ce ma annabi fasbir kama sabar ulul azami minar rusul. In har haka ne, ka yarda da wannan magana, to namiji ya kamata ya zama mai haƙuri, mata kuma su zama ta masu kunya. Idan mace wata zama ba ta da kunya, za ki tafiya kina shan mangoro, za ki tafiya kina cin masara, za ki tafiya kina, to ki ma yi tsirara a titin ma ba damuwa bane.
Dan kunya ce, da zarar da imani da kunya tare suke, da zarar an ɗebe kunya, imani ya wuce. To ai mutum bai da imani ba ya zama John kenan ko Jojo ba? Eh, ya zama yan Ngozi ko Charity. Kiyaye. Sannan akwai ziyara, akwai ziyara wa'annan kwanaki ɗin nan. In an je idi an dawo, gari ya waye, ainihin akwai ziyara, a je a gaida wa'anda ya kamata a gaida. Malaman ku, kuje ku gaida su. Iyayen ku, kuje ku gaida su. Surukan ku, kuje ku gaida su. Kakannin ku, kuje ku gaida su. Kuma banda roƙo in an je. Eh, banda roƙo. In ka je kai ta inna lillahi. In ka je gidan kakanka ka ga wani abin da kake so, kai ta inna lillahi, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala, kai ta maimaitawa. Can in Allah ya taimake ka, sai ka ji an ce, "Hafsa, me kike so?" Sai ki faɗa, sai a baki hankali kwance. Ya yi ainihin ka je ka tsaya kana roƙo, bai da kyau. Allah ya sa mu dace. Saboda haka to, in kun bani ƙari na gode, in ma kun tsaida na nan yayi daidai. Abinda na samu Allah ya sanya albarka. Wayannan kwanaki da ainihin muke ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna cikin wayanda ake gafarta ma zunubai, wayanda ake karɓa ayyukansu, musamman ainihin masu aikin haji. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Hajjul mabrur falaysa lahum jaza'u illa aljanna." Shi aikin hajji almabrur wanda yake karɓaɓɓe, an yi shi ba da jahilci ba, to ba ya da ainihin wani sakamako sai aljanna. Abin da za ka samu shine aljanna. To muna fata Allah ya ba mu aljanna. Muna fata Allah ya ba mu aljanna. Muna maimaitawa, Allah ya ƙara ma rayuwar ku albarka. Kun ga tsakani da Allah, ku yi addu'a ta kirki ga iyayenku, kuma ku dinga gaishe su da asuba. Iyayenku sun yi duk abin da za su yi. An biya kuɗin abincinku da sauƙi ko da tsanani dai, a wallahu alam. An biya kuɗin islamiyyar ku, in ma ba a biya ba dai an je an ba malama ko malam haƙuri. Sannan an biya kuɗin makarantar bokon ku. Gashi nan kuna da sana'o'i na hannu. To amma ni abin da nake damuwa da shi wajen magana koyon sana'ar matasa, musamman ma maza, wani yana iya zama alaramma, amma sai babansa ya ɗauke shi ya kai shi, wai ya je ya kama bin masu gini saboda su koyi aiki, ko ya kama kafinta, a ce, "Ai, to malam, ai rayuwa ce yanzu nan, in mutum ya tashi ba sana'a, in mutum ya tashi ba sana'a zai kasa ɗaukar nauyin kansa." Wannan ba daidai ba ne. Ni ba ni na ɗauki nauyin kaina ba, Allah ne ya ɗora. To mu daure mana, shekaru 17 na Jos. In ka ba yaro, gashi nan shawara mai risala ya kawo. Anna ta'alimin sigara kitaballahi ka naqashu fil hajar. Anna ta'alimin sigara kitaballahi kan naqashu fil hajar. Sanar da yara addini, wannan alifin ba ta da muka wulaƙanta muka rena, muna ganin shi ba komai ba, kamar zane ne akan dutse. Yanzu dan Allah, yaron da ke zuwa makarantar islamiyya daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, wani ma har ta kai ya kai 7, don na san makarantar da in an zo sai 7 kowa uban shi zo ya ɗauke shi. Nan dai yanzu in muka ce kowa ya zo uban shi ya ɗauke shi, ina ganin za a bar mana wasu a nan. To mutumin da bai samu lokacin da zai je ya gaida malamin sa na gode ba, sai dai in kun haɗu hanya ya ɗaga ma hannu, to yaushe za ya zo ɗansa ya ɓace zo nema? Ya yi mai sauƙi ya je police station. Ya yi mai sauƙi. Amma da ya san addini zai kasa gane gaida malamin uban shi, ɗan shi wanda yake karanta mai da ɗa. A gyara maka ɗa, a bashi alkur'ani, a ya koyi rubutu, ya iya rubutu, baka gaida wannan da ya ma ba. To ko da shi muloniya ne, laifi ne in ka zo ka bashi abinci. Waɗanda da suke bori suna tsahi, suna cire aljani, suna duba, wallahi waɗansu su sun gane abin ba kyau, talauci ya ja musu. Wallahi akwai mai bada rubutun sha, ya ba mace ruwa ta tsarki rubutu, amma ya san ba ya da kyau, ba komi ba ne, ba ya da kuɗi, kuma ta hannunta zai samu income, dole ya yi. Na taɓa shekaru da yawa muka zauna tare da wani, wani abu ne ya faru, da ya zo ya faru, arne ne, sai ya zo da matarsa daga kudu. Ita ba ta iya zaman arewa ba, da ta zo ta kasa zama, yau ta wahala, sai ta gudu.
Sai ya zo wajen malami, an ce wancan malami ne yana gindin masallaci, sai ce matar shi ta gudu, yana so a yi mai magani matar ta dawo. A wancan lokacin kuɗin ₦10 ne. Da ya zo ya ɗauki wannan ₦10, suka yi magana, shi malamin yana gani ya samu kuɗi, ya canza ₦10, har ya kashe ₦1 a lokacin. Shi ya bashi, sai ya je sai ya ce wai yana so ya gyara ɗaki, in ta dawo inda za ta shiga. Yaushe za ta dawo ya gyara inda za ta zauna. Sai shi malami ya ce a za a yi addu'a ne a roƙi Allah, sai in an roƙi Allah sannan ta dawo, ba rana. To tun da dai ba rana, ya fasa, a bashi ₦10 ɗinsa. Shi kuma ya riga canza ₦10, ya cire ₦1. Ya ce to je an jima ka dawo ka ansa. Ya tashi dafa nan dafa nan, ya samu ₦1n da kyar, ya haɗa ya mayan mai da ₦10. Maganan da muke bayan wannan hadisa, abin da ya faru, sai ce wallahi shi abin da ya samu, ce ka yan izala, wallahi wa'azin nan naku gaskiya ne. Da na samu wata sana'a, ko da lemu zan sayar, da na sayar in batu ba. To bai samu dai sana'a ba, amma Allah maji roƙon bawa, sai ya azurta shi da wani ɗa, sai ɗan ya ɗauki nauyin shi. A cikin abin da na san ɗan ya yi, ya ɗauke mai nauyin abin da zai ci dare da rana, kuma ya gina gida mai 'yan ɗakuna, ya sa shi ya zai na nan naka ne. Lokacin da yaron nan ya gina ma uban shi gida ya bashi wannan, shi yaron bai yi auren fari ba. Saboda haka nan ba jin tsoro za mu yi ba. Duk abin da muke ba mu da shi, wallahi Allah yana da shi, kuma Allah ba ya da buƙatar abin da zai da wannan. Mu ne muka kuskure. Yayin da nake ganin Alhaji wani in bai taimake ni ba, ba zan iya ba. Yayin da muke ganin hajiya wance in bata zo ba, zan ji kunya. To sai nan muka dankare. Allah ya kiyaye, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.